Ga kanin labarin da muke tafa da su. Gwamnatin Najeriya ta maka gwamnonin jihohin ƙasar gaban kotu don kwato cikakken 'yancin ƙananan hukumomi. Jam'iyyar ANC mai mulkin Afirka ta Kudu na ci gaba da samun koma baya a zaɓe mai zuwa. Sannan Emmanuel Macron na Faransa na wata ziyarar aiki a Jamus. Kanin labarin kenan, yanzu kuma sai a gyara zama don jin cikakkun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta maka gwamnonin ƙasar 36 a gaban kotun koli domin tabbatar da cin gashin kan ƙananan hukumomin ƙasar. Tun a ranar 20 ga watan da muke ciki na Mayu, ministan shari'ar ƙasar Lateef Fagbemi ya miƙa takardar ƙara ga kotun koli a madadin gwamnatin tarayya. Comrade Yanu Isyaku Turunku shine shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi NULGE reshen jihar Kaduna a Najeriya, kuma ya yi tsokaci kan wannan mataki.
Ya kamata a ce tuntuna a Najeriya an riga an wuce wannan guri. Kaga wannan magana da aikinta na ƙananan hukumomi ba magana ne da wani ya zo na ya kirkire ta ba. Magana ne na constitution na Najeriya wanda muke amfani da shi, muke kuma mai girma mai daraja. A cikin constitution na Najeriya akwai fallon gwamnati uku wanda wannan constitution ya yarda da su, su ne Najeriya. A cikin wannan constitution ya nuna cewar karamar hukuma falle na gwamnati da za a yi zaɓen shugabanni, kuma shugabannin nan sai sun yi shekara 4. Matsalan yana majalisar jihohi, tunda dole in ana son a buɗe a shiga kundin tsarin mulkin Najeriya nan, dole sai an koma majalisa. 'Yan majalisar nan an yi gura'a, an jefa mana gura. To muna roƙon su, 'yan majalisa na Najeriya gabaki ɗaya, idan magana nan ta zo gurin su, don Allah don Annabi a bamu gura'an nan, a ba ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu.
Kalaman wato Comrade Isiyaku Turunku, shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi NULGE reshen jihar Kaduna a Najeriya. Rikicin masarauta a jihar Kano da ke arewacin Najeriya na ɗaukar sabon salo sakamakon yadda masu zanga-zanga suka kwarara kan tituna a ciki da wajen birnin Kano da nufin tilastawa gwamnati mayar da Aminu Ado Bayero kan karagar mulki. Bayanai sun ce zanga-zangar ta faro ne daga masarautar Gaya, inda daga bisani ta tsallaka zuwa cikin birnin Kano da wasu sassa na masarautar Karaye. Hotuna da fayafayen bidiyo sun nuna yadda masu zanga-zangar suka gudanar da sallar alkunutu a ƙofar gidajen sarakuna tare da kone-kone duk da nuna rashin jin daɗin su. Bayanai sun nuna cewa duk da yadda jami'an tsaro suka bazu ko ina a cikin birnin, amma ba su yi wani yunkuri na hana zanga-zangar ba. Ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar waɗanda ke zama mambobin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Sahel sun fara gudanar da wani gagarumin atisayen soja a Jamhuriyar Nijar. Tun a ranar 20 ga watan da muke ciki ne ƙasashen na yankin Sahel da wasu ƙawayensu irin Togo da Chadi suka shirya aiwatar da wannan atisaye. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Atisayen da ke gudana yanzu haka a cibiyar horas da sojoji ta musamman da ke yankin Tawa a yammacin jamhuriyar Nijar an shirya shi ne domin ƙarfafa ƙwazo da juriyar dakarun sojin ƙasashen yankin Sahel ta hanyar fuskantar duk wata barazana. Kazalika atisayen ya mayar da hankali ne kan haɗin kai da haɗin gwiwar dakarun sojin ƙasashen da ke halartar atisayen da musayar dabarun yaƙi da kuma tsare-tsaren ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen yankin. Wannan gagarumin atisaye zai ƙare ne a ranar 3 ga watan Yuni mai kamawa. Tun a watan Satumbar bara ne ƙasashen suka sanar da ficewarsu daga ECOWAS ko CEDEAO bayan da suka kirkiro ƙungiyar haɗin kan yankin Sahel wato AES domin haɗa kansu wajen fuskantar barazanar tsaro da inganta zamantakewa da tattalin arziki domin amfanin yankunansu.
Yayin da hambararren shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad ke cika watanni 10 a hannun sojojin da suka kifar da gwamnatinsa, iyalai da magoya bayan shugaban na ci gaba da kasancewa cikin fargaba saboda rashin tabbas. Har yanzu dai babu wani cikakken bayani a game da shugaban da har yanzu ke hannun mahukunta tun bayan da suka kawo ƙarshen mulkinsa. Wannan na faruwa ne duk da umarnin kotu na sakinsa da iyalansa, amma har yanzu dai babu cikakken bayani kan makomarsa. 'Yan adawar ƙasar Mali da ke zaune a ƙetare sun sanar da kafa gwamnati wadda za ta kasance kishiya ga gwamnatin mulkin soji da Kanar Assimi Goita ke jagoranta. 'Yan adawar sun bayyana cewa tuni wa'adin riƙon ƙwarya ya kawo ƙarshe, saboda haka waɗanda ke mulki a birnin Bamako ba su da halasci a ƙarƙashin doka. Abubakar Asadik shine ministan kuɗi na wannan gwamnati da ke gudun hijira, ya bayyana wasu daga cikin manyan manufofinsu.
Notre objectif primordial.
Est la mobilisation des Maliens résidant à l'intérieur du pays.
Muhimmin aikin da ke gabanmu shine tabbatar da cewa 'yan Mali da ke zaune a cikin ƙasar sun ba mu goyon baya a wannan gwagwarmaya da muke yi.
Depuis le lancement de notre initiative, les voix des opposants se font.
Wannan wani yunkuri ne da muka bullo da shi domin tabbatar da cewa an saurari bukatun masu adawa da mulkin soja.
Depuis le lancement de notre initiative, les voix des opposants se font. Depuis le lancement de notre initiative, depuis le lancement de notre initiative, les voix des opposants se font entendre.
Lalle waɗanda ke mulki sun ce sun hana jam'iyyun siyasa gudanar da ayyukansu a cikin ƙasar. Amma ina tabbatar musu da cewa ba za mu taɓa bari a tafiyar da Mali kamar yadda ake gudanar da ita a can baya ba.
Les voix des opposants se malgré la suspension des activités des partis politiques, rien ne sera plus comme avant.
Abubakarin As-Sadiq, wato ministan kuɗi na sabuwar gwamnati da 'yan adawa suka kafa a ƙetare. Jam'iyyar ANC mai mulkin Afirka ta Kudu na ci gaba da fuskantar rashin nasara a zaɓe mai zuwa. Sai dai duk da haka tana gwagwarmaya wajen ganin ta samu rinjaye a kujerun 'yan majalisu. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
Jam'iyyar, wacce ta shafe shekaru 30 tana mulkin ƙasar tun bayan juyin mulki, da ci gaba da ganin koma baya daga magoya baya a zaɓen da za a gudanar a ranar Laraba mai zuwa. A nata ɓangaren, jam'iyyar adawa ta Democratic Alliance, wacce ta gudanar da nata gangamin yaƙin neman zaɓen da aniyar cewa na ƙarshe ne a garin Benoni, ta sha alwashin yin dukkanin mai yiwuwa wajen ganin ta kawo ƙarshen mulkin ANC. Da yake bayani, John Steenhuisen, jagorar jam'iyyar DA, ya ce lokaci yayi da 'yan ƙasar za su kawo ƙarshen jam'iyyar ANC wacce ta haifarwa ƙasar matsanancin talauci. Zaben jin ra'ayoyin jama'a na baya-bayan nan da aka gudanar ya nuna cewar har yanzu jam'iyyar ta DA na da jan aiki a gabanta, kuma zai wuya ta iya doke jam'iyyar ANC matuƙar ba ta yi haɗaka da ƙananan jam'iyyu ba.
Ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières ta ce adadin mutanen da suka rasa rayukansu a faɗan da ake gwabzawa tsakanin ɓangarorin da ke hamayya da juna a Sudan ya kai 134 a garin El Fashir da ke lardin Darfur kawai. Wani mai rajin kare hakkin ɗan adam a yankin mai suna Sale Mahmud Usman ya ce dakaru sama da 28,000 magoya bayan Janar Hamdan Daglo ne ke ci gaba da yi wa birnin El Fashir ƙawanya, tare da jefa rayukan dubban mutane cikin haɗari. A jiya Lahadi ne shugaban Faransa Emmanuel Macron ya fara ziyara aiki ta kwanaki 3 a ƙasar Jamus, wadda ita ce ta farko da shugaban Faransa ya kai wannan ƙasa cikin shekaru 24. A daidai lokacin da wasu ke wato kallon ziyarar shugaba Macron a mataki na nuna goyon baya ga tsari na samun haɗin kan Turai, Macron da babban murya yana mai jaddada aniyarsa ta ƙarfafa alaƙa da ƙasashen yankin duk da suka da yake fuskanta. Ga kaɗan daga cikin jawabin na shugaban a birnin Berlin.
Le paradoxe dans nos pays, c'est que les extrêmes, en particulier les extrêmes droites et les mouvements nationalistes,
Matsalolin da muke fuskanta a ƙasashenmu sun haɗa da tunani da halayen masu tsatsauran ra'ayi da nuna ƙyama waɗanda suke ƙoƙarin shawo kan jama'a.
apparaissent séduire. Mais souvent, nos compatriotes oublient que si ces partis avaient été aux responsabilités, si Rassemblement national et ses confrères ne seraient pas,
Akasarin 'yan ƙasar na mantawa da cewa har idan waɗannan jam'iyyoyi suka karɓi shugabanci, musamman a shekaru 5 na baya-bayan nan, duk irin ci gaba da ake samu a Turai, hakan ba za ta samu ba.
si Rassemblement national et ses confrères, l'AfD ici et tous les extrêmes, avaient été aux manettes pendant les 5 dernières années,
Idan jam'iyya mai tsatsauran ra'ayi wato RN da nan AfD suka karɓi shugabanci shekaru 5 baya, babu batun allurar nan ta Turai, face allurar Sputnik.
pas de vaccin européen, Poutnik ici, chloroquine ailleurs,
Zancen haɗin kan Turai a wani gefe daban.
pas de réaction face à la guerre, l'agression russe en Ukraine.
Babu wani tsari a zancen da ya shafi mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine.
Soutien à la Russie, abandon de l'Ukraine immédiat.
Za ka ji ana kai wa Rasha ɗauki. Babu zancen tara komaɗar Turai domin muna masu ra'ayin kare muradunmu ko masu tsatsauran ra'ayi.
Poutnik ici, chloroquine ailleurs. Pas de réaction face à la guerre, l'agression russe en Ukraine.
Babu wani zancen haɗin gwiwa na ƙasa da ƙasa akan iyakokinmu a fannin da ya shafi daƙile kwararar baƙin haure.
Soutien à la Russie, abandon de l'Ukraine immédiat. La France et l'Allemagne, je le rappelle, n'ont aucun immigré qui arrive sur notre sol.
Abdullahi Isa kenan ɗauke da fassarar kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron. Ƙungiyar mayaƙan Hamas ta kaddamar da hari a birnin Tel Aviv, lamarin da ya tilasta wa mahukunta kunna jiniyar da aka shafe watanni 2 ba a ji irin ta ba a ƙasar ta Isra'ila. Rundunar sojin ƙasar ta ce Hamas ta harba mata rokoki guda takwas daga yankin Rafa na Gaza, inda dakarunta ke ci gaba da yi wa lugudan wuta. Rundunar sojin ta ce ta yi nasarar kakkaɓo da dama daga cikin su, sai dai kuma wasu sun farfashe. Kafafen yada labaran cikin gida na Isra'ila sun ce an shafe tsawon mintuna 30 ana jiyo karar jiniya da ke alamta hatsari a yankuna sama da 30 na sassan Tel Aviv. Kuma da yanzu kuma za mu je ga mabuɗin taska.
To kafin nan, yayin da ake ci gaba da dakon kawo ƙarshen rikicin sarautar Kano da ke Najeriya a gaban kotu, masu faɗa aji daga ciki da wajen Kano, ciki har da Majalisar Sarakunan Arewacin Najeriya da ƙungiyar dattawan yankin, sun buƙaci taka tsantsan da kuma kwantar da hankalin jama'a tare da kai zuciya nesa domin kaucewa tashin hankali. A ɓangare guda kuma an fara samun masu zanga-zanga yayin da hukumomin tsaro ke gargaɗin jama'a da su kaucewa karya doka. Dangane da wannan, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Hajiya Naja'atu Muhammad, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Hajiya Naja'atu Muhammad, wane kallo kike yi wa wannan yanayi da Kano ta samu kanta?
To, wannan ba yau aka fara ba. Saboda idan kuma ka kalli waɗanda suka hassasa kuma suka haddasa wannan fitinar, mutane ne waɗanda daman sun saba yin irin wannan. Shi irin wannan da suka yi shi ne har ya kai ga kashe Bala Muhammad 1981.
Na'am.
So an sha yi mana irin wannan, ba masarautar ce target ɗinsu ba, saboda mutane ne waɗanda su hanyar samun kuɗin su kenan. But ni wannan duk ba ma shi yake damuna ba. Abin da yake damuna, wanda shi ya kamata kowa ya kalla, idan fitina ta tashi a Kano, ba wanda zai cutu kaman Kanawa da mutanen Nijar, mutanen Sahel gaba ɗaya sai sun girgiza. Saboda tattalin arzikin Kano da shi ne ya gudana ya tafi har daga nan har zuwa Senegal. Akwai cinikayya mai ƙarfi wadda Kano ita ce cibiya. So duk wanda yake ƙoƙari ya tada tazomar Kano, ana ƙoƙari ne a ƙasar Sahel ɗin gaba ɗaya. To kaga wannan kenan. Na biyu, idan ma misali aka ce yau an cire Sarki Sanusi, an dawo da Sarki Aminu Bayero, da wana gwamnan zai zauna? Shin gwamnan ne target? Waye zai biya albashinsa? Waye zai kula da shi? Ba zai sake cire shi ba in yana so. Na uku, an wulaƙanta shari'a, saboda shi Justice Liman an haƙaƙe cewar ba ma ya Najeriya, yana America, daga nan ya yanke hukunci. To kaga kenan zaka iya amfani da damar da kake da ita ka sayi shari'a. Kaga uku kenan. Amma babban tashin hankalin shine cewar a ɗauko rundunar soja da ɗan sanda da DSS su towo kaman za su fagen yaƙi, su shigo cikin Kano, su ce za su ɗauki sarki da aka cire su mai da shi cikin gidan. Na wannan babban bala'i ne. Waye turo su? Waye ba su wannan umarnin? Saboda kana ba za su yadda ba.
Wato Tabbas katsalandan daga waje ake samu.
Ba za su yadda da wannan ba. Katsalandan daga waje aka samu mana, saboda ai doka ce ta cire Sarki Sanusi. Dokar da ta cire shi ita aka sake yin dokar da ta dawo da shi ta cire Aminu Ado Bayero. Ka gani? To me isa a wannan lokacin gwamnatin tarayya ba ta fito ta irin wannan katsalandan din ba? Ka gani?
To Hajiya, ta wace hanya za a warware wannan matsala ta Kano domin kaucewa tashin hankali?
Ai kaucewa tashin hankali ɗaya ne, shine ai daidai.
Abu doka.
Abu doka yanda doka ta ce abi. Shin gwamna ne kaɗai yake da ikon da zai naɗa sarki ko ya cire sarki?
A ƙarshe Hajiya, me zaki cewa mutanen Kano?
To mutanen Kano ne ina jan hankalinsu da su yi haƙuri. Haƙuri ba wai haƙurin cewar a zo a galla maka mari ka juya ɗaya fuskar.